الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد, ‘yan uwa masu sauraronmu da kallonmu daga ko'ina a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga cikin karatunmu a littafin Bidayatul Hidaya na babban malami Hujjatul Islam Abu Hamidin Al-Ghazali, Allah ya ƙara masa yarda. Mun tsaya a inda yake cewa: fa in qulta fama bidayatul hidaya li ujarriba biha nafsi, fa'lam anna bidayataha zahiratu taqwa wa nihayataha batinatu taqwa, fala aqibata illa bittaqwa wala hidayata illa lilmuttaqin. والتقوى عبارة عن امتثال أوامر الله تعالى واجتناب نواهيه، فهما قسمان، وها أنا أشير عليك بجمل مختصرة من ظاهر علم التقوى في القسمين جميعا، وألحق به قسما ثالثا ليصير هذا الكتاب جامعا مغنيا، والله المستعان. Mai karatu bayan an gaya masa nau'o'in ɗaliban ilimi da wayanda suke cikin haɗari da wayanda suke kan siratullahi mustaqim, to mai saurare zai iya tambaya: idan ina so in samu shiriya, ta ina ya kamata in fara? To malami a sanda yake rubuta littafi ko sanda yake ba da karatu, yana karanta ƙwaƙwalwan mai karanta littafin da zai rubuta da ƙwaƙwalwan mai saurarensa. In dai malami ya san abun da yake yi, to duk abin da zai faɗa yana iya kamo me za a iya tambayansa a kan shi, meye zai iya yin ma mutane duhu. To idan yana so ya tattauna da mutane, ya ji cece kuce a kai ko ya ji an tambaye shi, to sai ya ƙyale maganan a haka, ya bar wuraren tambaya, sai an tambaye shi ya ba da amsa, amma ya san me za a iya tambayan nasa. Idan kuma yana so ya gama magana, bai son kowa ya sa mai baki, ya gama maganansa ko ya gama karatunsa ya rasa mai tambayansa, to duk abin da za a iya tambayansa a kai sai ya ba da amsa kafin a tambaye shi. Wannan manhajiyar ta fi tabbatuwa wajen rubuta littattafai, saboda littafi ne da zaka rubuta har ƙarshen duniya ana karantawa. To duk abin da zaka faɗa kana ƙaddara wace irin tambaya za a iya yi a ƙarƙashin abin da ka faɗi, sai ka amsa tambayar kafin a tambaye ka. To suna ce masa al'as'ilal muftarada, tambayoyin da ba wanda ya tambaye ka amma kana ƙaddara za a iya tambayan ka, sai ka jefa tambayan ka amsa. Sukan ce masa al'as'ilal liftiradiyya ko al'as'ilal muftarada ko uslubul fanaqil, fa in qulta qultu. Uslubi ne mai kyau na tattaunawa tsakanin marubucin littafi da mai karanta littafin nasa. Fa in qulta, idan ka ce, fama bidayatul hidaya, meye farkon shari'a, li ujarriba biha nafsi, domin in jaraba kaina in ga zan iya bin hanyar samun shari'a. Amsa: fa'alam, ka sani ya kai mai wannan tambaya, anna bidayataha, cewa farkon shari'a, zahiratu taqwa, tsoron Allah na zahiri. Tsoron Allah nan da shi ne babban abun da yake ɗaga matsayin mutum a wajen Allah. Allah ya halicci mutane matsayinsu ɗaya wajen falala da daraja a wurinsa. Babban abin da ke sa wani ɗan adam ya fi wani ɗan adam shine tsoron Allah. Kamar yadda ayan Ƙur'ani ke cewa: inna akramakum indallahi atqakum. Ma'ana akramakum wannan da ma'anan afdalakum. Alkaram a yaren Larabci ana faɗansa da ma'anan alfadlu. Inna akramakum, tabbas mafi falala, mafi girma, mafi daraja a wajen Allah, mafi daraja a cikinku wajen Allah shine atqakum, wanda ya fi tsoron Allah. Hakanan a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, la fadla li arabiyyin ala ajami wala li ajamiyyin ala arabi, har zuwa inda yake cewa illa bittaqwa. Babu wani wanda yake da wani falala ko fifiko akan ɗan uwansa ɗan adam sai tsoron Allah. Wannan ayar ta tabbatar ma cewa tsoron Allah yana fifita wani ɗan adam akan wani ɗan adam. Wata ayar kuma ta tabbatar ma ilimi yana fifita ɗan adam akan ɗan adam. Malami ya fi jahili, duk lalacewan malamin kuwa.
Wannan aya ita ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Ma'anan wannan ayar la yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Masu ilimi da marasa ilimi ba za su taɓa zama ɗaya ba, in ji Allah. Mai ilimi da mare ilimi ba ɗaya ba ne. To in sun zama ba ɗaya ba, ma'ana ɗayansu ya fi ɗayansu kenan. Kuma ko a mafarki ka san jahili ba zai fi malami ba. Izan waye ya fi wani kenan? Mai ilimi ya fi wanda ba da ilimi. Kamar ayan na cewa al'alimu allazi ya'lam afdal min allazi la ya'lam. Wanda ya sani ya fi wanda bai sani ba. Allah ya tsare, ko da kuma baya aiki da sanin nashi, da ka zama jahili gumma ka zama malamin da baya aiki da iliminsa. Duk da abubuwan da muka karanta na al-Imamul Ghazali zahirinsu suna karo da wannan, amma a haƙiƙa a ta haƙiƙi, saboda shi kanshi neman ilimin ibada ne, kamar yadda muke ta faɗi, neman ilimin shi ma aiki ne. To shi ko jahili bai sani ba, ballantana ya aiki da sanin. To da wanda bai sani ba ballantana ya aiki da sanin, gumma wanda ya sani ko bai aiki da sanin nashi ba. Amma dai alkamal shine biyun su haɗa, a sani ai aiki da sanin, wanda da shine za a samu tsiran duniya da tsiran lahira. To a ƙur'anance, a musulunce, abu biyu ne suke fifita ɗan adam akan ɗan adam. Na farko daga ciki tsoron Allah, na biyu daga ciki ilimi, dukansu kuma ayoyin ƙur'ani ke ba da ma'anonin. To malam, a janibin shirya, ilimi ba lalai ba ne ya zama sanadiyan shiryan mutum, duk da hadisi yayi nuni akan haka. Man salaka tariqan yatlubu fihi ilman ko yaltamisu fihi ilman, salaka Allahu bihi tariqan min turuqil janna aw sahhala Allahu lahu tariqan min turuqil janna aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, da riwayoyi mabambanta. Ma'ana ilimi hanyar shirya ne, tsoron Allah ma hanyar shirya ne, lakin tsoron Allah dole sai ta haɗu da ilimi. Tsoron Allah da babu ilimi da shi da babu duk ɗaya, kamar yadda Allah ke cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ba mai jin tsoron Allah a cikin bayan Allah sai malamai. Ma'ana duk wanda ke jin tsoron Allah, tsoron Allah ba a ilmance ba, da shi da babu duk ɗaya. Tsoron Allah da aka gina shi akan ilimi, shi Allah ya san da shi, shi Allah ke karɓa. Ma'anan ayan inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama kenan. Ba waɗanda suke jin tsoron Allah, Allah ya karɓi jin tsoron Allah nasu, yake kallon su a masu jin tsoronsa, sai malamai daga cikin bayinsa. Ma'ana masu ilimi daga cikin bayinsa waɗanda tsoron Allah suka gina shi akan ilimi. To shi wannan tsoron Allah ya kasu kashi biyu. Akwai tsoron Allah na zahiri, zahiratu taqwa kenan. Akwai tsoron Allah na ɓoye. Duk za mu ji magana a kansu. Tsoron Allah na zahiri, kamar yadda zai faɗi, shi ne duk abin da aka umurce ka ka yi a ga kana yi. Yadda aka ce ka yin kuma, ba ƙari ba rage. Duk abin da aka hana ka yi a ga ka guje shi. Yadda aka hane kan, ba ƙari ba rage. Wannan shine taƙawa na zahiri. Akwai taƙawa na zahiri, akwai taƙawa na batini. Fa'alam anna bidayataha. Ka sani farkon shiriya zahiratu taqwa, shine jin tsoron Allah na zahiri. Wa nihayataha, ƙarken shiriya kuma batinatu taqwa, tsoron Allah na ɓoye a zuciya. Fala aqibata illa bittaqwa, babu ƙarke mai kyau, ba wanda zai iya samun kyakkyawan ƙarke sai ta hanyar tsoron Allah. Wal aqibatu lil muttaqin. In dai kana son tsoron Allah, to in dai kana son ƙarke mai kyau, to ba hanyar samun ƙarke mai kyau in ba tsoron Allah ba. Fala aqibata illa bittaqwa wala hidayata illa lil muttaqin. Hakanan babu shiriya, shiriya ba ta samuwa sai ga masu jin tsoron Allah. Wannan duk ayoyin Qur'ani ne. Maganan malami, ayoyin Qur'ani ne yake narke su da uslubin da zai fi kusa da kai. Ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi. Mun ji fala aqibata illa bittaqwa wal aqibatu lil muttaqin. Wannan kuma da yake cewa mene wala hidayata illa lil muttaqin, farko farkon Baqara. Zalikal kitabu la raiba fihi, hudan lil muttaqin. Hudan lil muttaqin. Alqur'anin gabaki ɗaya shiriya ne, amma gawa ga masu jin tsoron Allah. Wanda bai jin tsoron Allah, ma'ana kaman Qur'ani ba shiriya ba ne gare shi. Sai dai nan almuttaqin ya shafi waɗanda suke jin tsoron Allah a lokacin da muke ciki, da waɗanda nan gaba za su iya jin tsoron Allah. Hudan lil muttaqin fil hal wa fil mustaqbal.
Dukansu, amma Alƙur'ani wanda bai jin tsoron Allah kuma bai kama hanyar jin tsoron Allah ba, to shi wannan Alƙur'ani in ma ya san shi, in ma ya ji shi, sai dai ya amfani da Alƙur'anin ta hanyoyi marasa kyau. Fala hidayata illa lil muttaqin. Ƙarke mai kyau da tsoron Allah ake samu, shiriya ma na masu jin tsoron Allah ne. Ita wannan takawar da aka ce akwai ta zahiri, akwai ta batini. Ga ta'arifin da babban malami Al-Ghazali yayi mata, yace wa taqwa, ita tsoron Allah, a tsoron Allah da Hausa kamar muzakkar ne, amma a Larabci mu'annasi ne. Taqwallahi, hazihi at-taqwa, ba za ka ce haza taqwa ba, wannan alif din na ƙarke alif ta'anis ne. Wa taqwa, ita tsoron Allah, aha, ibara, wannan muna nabbaharwa da yawa a cikin duk karatuttukan da muke. Istilahat na ilimi kuskure ne a rinka musu fassara na lugha. A sanda za mu ce attaqwa, mu ce tsoron Allah, su fassara na lugha muka yi, ba mu fitar da cikakken istilahin ba, duk da dai haka muka saba faɗi. Kamata ya mai ƙoƙarin faɗan ta'arifin tsoron Allah, ta'arifin taqwa ɗin, ba ma'ananta na lugha na tarjama ba. Wattaqwa, ita abin da ake ce ma taqwa, ibara, wani lafazi ne da yake nuni akan ibaratun an imtithali awamirillahi ta'ala, wani abu ne da ke nuni akan bin umarnin Allah, bin umurce-umurcen Allah. Duk abin da aka ce ka yi, ka ƙura iyawanka wajen yi daidai da yadda aka can ka yi kuma. Ibtisalu awamirillah, bin umurce-umurcen Allah. Wajtinabu nawahi, da nisantan duk abin da Allah ya hana a aikata. Wannan ta'arifin da Ghazali yayi ma tsoron Allah kenan, yayi ma taqwa. Bin umarnin Allah da guje ma abin da Allah ya hana. Ko an fahimta? Wannan zahirinsa taqwa ce ta mene? Ta zahiri, zahiratu taqwa. Taqwan mun ji akwai na zahiri, akwai na batini. Na zahirin shine riko da shari'a gamgam a zahiri. Duk abin da aka ce a yi, a ganka a sahun farko. Duk abin da aka ce a bari, kada a ganka a hanyar wannan abu. Tsoron Allah na zahiri ke. Tsoron Allah na baɗini kuma zuciyarka ka hana ta saɓan Allah. Ya zama a zuciyarka kana da wani kunya da kake ji na Allah, da wani kwarjini da kake ji na Allah, wanda wannan abun ba zai bakka kai wasa wajen aikata abin da aka umarce ka kai ba. Wannan kwarjinin ba zai bakka ka bi hanyan abin da aka ce kar kai ba. Wanda wannan shine wanda yake a ɓoye, ba wanda ya san shi sai Allah. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, tsoron Allah, attaqwa yana cikin ƙirji. Akwai taqwan da yake a fili, akwai taqwan da yake a ɓoye. Wanda yake a fili shine bin umarnin Allah da guje mahanin Allah. Wanda yake a ɓoye shine wani kwarjini na Allah, wata kunya ta Allah, wadda ba zai taɓa barinka ka saba masa ba. Wanda ya'ani wannan shu'urin shine yake kai mutum wasu matsayoyi da yawa, wanda wasu in za su yi magana akan matsayoyin sukan kasa fahimta da kyau, su yi maganganu marasa kyau. Akwai wani athar da ake ruwaitowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da ɓangaren riwayansa akwai matsaloli, walakin ma'anan nasa yana da kyau sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa akan Suhaib, yake cewa ni'mal abdu Suhaibun law lam yakhafi Allah lam ya'sihi. Ma dalla da bawan Allah Suhaib, da a ce bai jin tsoron Allah ba zai iya saba mishi ba. Da a ce bai jin tsoron Allah ba zai iya saba mishi ba, to ballantana yana jin tsoron shi. Ya kai wani matsayin da dama a ce ba tsoron Allah, to san da yake ma Allah, kunyan da ke tsakanin shi da Allah ba zai bashi ya iya saba ma Allah ba. Wanda ya'ani wani matsayi ne na ibada mai girman gaske, wanda sufaye suke bashi muhimmanci wajen ƙoƙarin sa mutum hanyar da zai kai wannan matsayin, ya kasance zallan soyayyar Allah, zallan girman Allah shi ke tafiyar da lamuranka. Ko a yanzu a waƙi'ance, wanda yake maka biyayya saboda yana son ka yafi wanda yake maka biyayya saboda yana jin tsoronka. Soyayyanka ne ta sa duk abin da ka ce ya yi zai yi, Duk abin da kace kar yayi ba zai yi ba. Yafi wanda sandarka yake tsoro. Ma'ana da zai waiga ya ga ba sanda a hannunka, ba zai ji magananka ba. Matsayi ne babba, amma kowanne akwai alkhairi a cikinsa. Yani da ya zama baka jin tsoron Allah, baka son Allah, kuma ya zama kana jin tsoron shi ba soyayyan Allah. Tayyib. Wa ha ana ushiru alaika, gani zan baka shawara ko kuma zan maka ishara. Yani da yawa, yani fi'ilin ashara yushiru akan dammana masa ma'anan shawara, sai ya kasance yayi ta'addi bi ala maimakon yayi da ila. Ushiru ilaihi, ina nuni zuwa gare shi. Lakin ushiru alaika kamar ina baka shawara. Bambancin harful jar yana canza ma fi'ili ma'ana gabaki ɗaya, yana canza ma mene fi'ili ma'ana gabaki ɗaya. Misali, inda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani game da Shu'aib: la ta'udunna fi millatina, la nukhrijannakum min diyarina aw la ta'udunna fi millatina. Ko dai mu kore ku daga wannan garin namu, ko ku shigo cikin addinin, ko ku shigo cikin addinin. Yani ta'udunna fi millatina ɗinnan, yani ma'anansa tadkhulunna fi millatina, ko ku shigo cikin addini, ba ku dawo ba. Ai ba su taba zama cikin addinin nasu ba, ballanta nasu dawo. Sanda za a ce ka dawo, ka taba zama cikin abun. Shi kuma fi'ilin ada ya'udu yana yin ta'addi ne da mene? Da ila ko ala. Uttu ila albayt, na dawo gida. Izan da ina gidan na fita, yanzu na dawo. Ada ila baitihi, ya dawo gida, da yana gida. Lakin sanda zan ce ada fi baitihi, ma'anansa dakhala fi baitihi, bai taba shiga gidan ba, yanzu ya shiga, kamar sabon gida ne yanzu aka tare. Wannan wani abu ne da malaman nahwu ke ce da shi at-tadmin, shine fi'ili a shigar da ma'anan wani fi'ili a cikinsa, sai a bashi hukuncin wancan fi'ilin wajen ta'addinsa da huruful jarrin da zai haɗu da su da yani nasbul maf'uli bihi da sauransu. Babi ne mai mahimmancin gaske wajen fahimtar Larabci, kuma yana da zurfin gaske. To kusan abin da ya faru kenan, ushiru alaika ma'ana zan baka shawara, ba zan maka nuni ba. Zaka iya fassara shi da zan maka nuni, amma wancan ya fi diqqa. Wa ana ushiru alai, wa ha ana ushiru alai, gani ina baka shawara ko zan nuna maka, bi jumal, da wasu abubuwa. Jumal, wasu abubuwa. Jumlatu shay'i ya'ani khulasatuhu. Zan kawo maka wasu abubuwa a dunkule, mukhtasara, wayanda suke a taƙaice, min zahiri ilmi taqwa, wayanda suke koma mazahirin ilimin attaqwa, wato tsoron Allah kenan, kamar yadda muke fassara shi. Min zahiri ilmi taqwa fil qismaini jami'an, a cikin kismomi biyu dukansu. Mun ji cewa tsoron Allah da ya faɗi yayi mata ta'arifi tana da ɓangare biyu. Ɓangaren farko imtisalul awamir, ɓangare na biyu kuma ijtima'un nawahi. Ko an fahimta? Yani daga cikin wani abun birgewa wanda ya kamata a ishara a kansa anan, babban malami Al-Ghazali da yana ta'arifin tsoron Allah ya ce at-taqwa ibaratun an imtisali awamirillahi wa ijtinabi nawahihi. Shehu Tijjani radiyallahu anhu da yana ta'arifin tasawufi, shi ma irin wannan ta'arifin ya ma tasawufi. Yani da zai ce me tasawuf? At-tasawuf imtisalu al'amri wajtinabun nahyi fi zahiri wal batini min haythu yarda la min haythu tarda. Sufanci shine ka aikata duk abin da Allah ya ce a aikata, ka nisanci duk abin da aka ce kar a aikata, kuma a fili da ɓoye. Kai ya zama kana ibada a gaban mutane, a ɗakinka ba ka yi. Ba ka aikata sabo a gaban mutane, amma kana yi a ɗakinka. To ya zama duka ka haɗa fi zahiri wal batin. Sannan kuma kada kai ka ba kanka yanda za ka yi ibadan ka, yadda Allah ya ce haka yake so a yi, min haythu yarda la min haythu tarda. Kai yadda Allah yake so a bi umarninsa ko a guje mahaninsa, ta yadda yake so, ba ta yadda kai kake so ba. Wannan ta'arifin aka so a yi ma musulunci ma zai ɗauka al-islamu imtisalul amri wa ijtinabun nahyi fi zahiri wal batin min haythu yarda, ay min haythu yarda Allah la min haythu tarda.
To wannan ma kusan ta'arifin tsoron Allah kenan. Ijtinabu imtisalu awamirillahi wa ijtinabu nawahi. Shi malaman mantiq suna cewa yushtaratu fi ta'rifi an yakuna jami'an mani'an muttaridan munakisa. Ta'rifi dole ya zama jami'i, ya ƙunshi duk abin da ake so a yi ta'rifin nasa, kar wani ya fita. Kuma ya hana duk abin da ba shi daga cikin abin da ake ta'rifin nasu ya shigo. Shine aljami'iyya wal mani'iyya kenan. Sannan a samu al-ittirad wal inikas, ya zama muttarid, ya zama munakis. Yani ya muttarid, duk inda aka samu ta'arifin nan a samu abin da ake magana a kansa. Ana duk inda aka samu wanda yake bin umurnin Allah, yake guje mahanin Allah a fili da ɓoye ta yadda Allah ke so, ko bai ba kanshi sunan sufi ba, sufi ne. Ittirad. In ikas kuma, duk sanda aka rasa ta'arifin nan, to an rasa wanda ake magana a kansa. Yani duk wanda wannan ta'arifin bai hau kansa ba, yana wasa da shari'a, bai aikata abin da aka ce a aikata da gangan ma, ya ƙi yin abin da aka ce a yi, bai guje ma abin da aka hana da gangan ma, ya aikata haram, ya san haram ne, a filin da ɓoyen duka yana wasa da umarnin Allah, ko kuma yana ma ibadan amma yadda yake so ba yanda Allah yake so ba, an rasa sufi, ko da mutane na ce mai sufi. Sharaɗin ta'arifi kenan, ittirad wal ikas. Haka shi ma wannan yani ta'arifin da babban malami Al-Ghazali yayi ma tsoron Allah, imtisalu awamirillahi wa ijtinabu nawahi. Yani da yake littafin ya rubuta ma musulmai ne gabaki ɗaya, ba da sufaye kaɗai yake yi ba, shi yasa bai ce zai ta'arifin sufanci ba, kawai ce zai ta'arifin taqwa. Da sufancin zai ma ta'arifi, zai iya masa irin wannan ta'arifin, zai iya masa irin ta'arifin da Shehu Tijjani ya ma wato sufancin. To wa ha ana ushiru alayka bi jumalin mukhtasara min zahiri ilmi taqwa fil qismayn jami'a. In shi taqwa din ya kasu kashi biyu: aikata abin da aka ce ayi, guje ma abin da aka ce kar ayi. To zai gina littafinsa akan wannan babubbuka guda biyu. Babi akan aikata abin da aka ce a aikata, ta'at kenan, ko kuma ya'ani af'al. Babi akan guje ma abin da aka ce kar ayi, shine ma'anan fil qismaini jami'an. Wa ulhiqu bihi qisman salisan, sannan in zo da wani kismi na uku. Shi wannan kismi na ukun zai magana akan batinatu taqwa ne, tsoron Allah na ɓoye ba na zahiri ba. Liyasira hadha alkitabu jami'an, saboda littafin ya zama ya harhaɗa duk abin da ake buƙata na hanyar shari'a. Mugniyan kuma zai iya wadatar da kai da duk wani littafin ba da ba shi ba. Wallahu almusta'anu, Allah shine abin neman taimako daga wajensa. Daga wannan ne shi kismin farko zai zo, wanda zai magana akan wato aikata umarnin Allah tun daga ibadodi na farilla da ibadodi na nafila. Zai magana akan ibadat. Alqismul awwalu fi ta'at. Qismi na farko shine wanda ya ƙunshi ibada na aiki, na farilla da na sunna. Yake cewa ilam anna awamirallahi ta'ala fara'idu wa nawafilu. A wannan nuskhan nawa kamar an rubuta fara'idun wa nawafilun, an yi tanwini, dukan kuma kuskure ne, saboda dukkan su mamnu'ai min as-sarfi ne. Fara'idu da damma ɗaya, nawafilu da damma ɗaya. Ka sani cewa duk umurnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mabayinsa ya kasu kashi biyu. Akwai wanda yake aiki da wannan umurnin farilla ne, akwai wanda yake kuma nafila. Wannan karatu ne na fiqhu da usulul fiqh, ma'ana cewa duk wani umurni da Allah ya yi mabayinsa na aikata wani abu, to wannan umurnin ko ya shiga babin farilla ko ya shiga babin sunna ko babin nafila. Akwai na uku wanda ake ce masa al'ibaha. Allah ya yi umurni akan aikata wani abu ba farilla ba, ba nafila ba, sai dai wannan abun da haramun ne, yanzu an halasta shi. Sai dai wannan kaso na ukun baya shiga cikin abin da Gazzali yake so ya magana a kansu, shi yasa ya takaita akan biyu. Kaso na farko fara'id, farilla. Me ake nufi da farilla a musulunci, a ilmance? In an ce kaza farilla ne ko wajibi, da farilla da wajibi a wajen Malikiya da Shafi'awa da Hanabila duk ma'anansu ɗaya. Da farilla da wajib duk ma'anansu ɗaya. Me ma'anansu? Shine abin da idan aka aikata shi Za a iya samun lada a wajen Allah, za a iya samu. Sanda muka ce za a iya samun abu, ma'ana za a iya rasawa. Saboda shi ladan da Allah zai baka in ka aikata farilla kamar tukuici ne, shi kuma tukuici ai ba dole ba ne. Ko ɗanka ne ka tura shi gonan gandu, idan ya dawo ya aikin da kyau ya faranta maka rai, sai kai masa wani kyauta na tukuici. Idan ya je bai yi aikin da kyau ba, ya sa kasala ko ya makara ko ya je ran shi a ɓace, abubuwa da yawa za su iya faruwa daga ɗanka da ka tura gonan gandu, ba za ka ba shi tukuicin komai ba. To haka nan abin da Allah ya farlanta a aikata, in aka aikata za a iya samun ibada. Ita ibada kamar tukuici ce. Akwai wasu matsaloli da za a iya samu daga wajenka, in ka aikata ibadan ka sauke nauyin da ke kanka, amma fa ba ka samu tukuicin ba. Ko ana fahimta? In aka aikata za a iya samun ibada. Shine suke cewa a larabce ma yuthabu ala fi'ilihi, abin da ana iya samun lada in aka aikata. Wa yu'aqabu ala tarkihi, sannan ana iya haɗuwa da uquba, ana iya haɗuwa da azaba in aka ƙi aikatawa. Me yasa muka ce ana iya haɗuwa? Ma'ana zaka iya ƙin aikatawa amma kuma baka haɗu da uqubar ba. Wa yu'aqabu ala tarkihi, ana iya haɗuwa da uquba, azaba kenan, ala tarkihi. Yu'aqabu ala tarkihi, ana yin uquba idan ba a yi ba, za a iya haɗuwa da shi. Me yasa muke cewa za a iya yi? Saboda mutum zai iya kin aikata ibada kuma Allah ya yafe masa. Farilla ce bai yi ba, amma kuma Allah bai mai uquba ba saboda ya yafe mishi. Idan dukka wajen fassara, wajen tarjaman mustalahat da ibarat ɗin malamai yana da muhimmanci, wanda da yawa yani ana samun matsaloli da yawa na fahimtar addini ne wajen gajiyawa wajen mai da ibarat ɗin malamai zuwa wani yaren da ba larabci ba, ko kuma zuwa yaren amawa. To duk yanda aka yi sakaci wajen fito da ibarat ɗin sai a samu kurakuran fahimta. Izan wannan shine ta'arifin farilla, shine ta'arifin wajibi a wajen jumhurin malaman musulunci. Hanafawa, al-Ahnaf, Abu Hanifa da ɗalibansa suna bambanta farilla da wajibi. Suna bambanta mene? Farilla da wajibi. Suna cewa farilla shine abin da aka wajabta shi da dalili qat'iyyi subuti wa dilala. Abin da aka wajabta shi da dalili qat'iyyi subuti wa dilala, kaman azumi. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Wajabcin azumi akan kowane musulmi abu ne da ya tabbata da nassin da ba wani wanda zai iya kokonto akai. Babu wani musulmi da yake da ja akan azumin Ramadan farilla ne akan kowane musulmi. Nassin da ya tabbatar dalili ne qat'i subut wa dilala. Saboda haka ana ce mai farilla, azumi farilla ne. Shi ko abin da wajabcinsa ya tabbata da nassin da ba qat'i ba, da nassin da ba mene ba? Ba qat'i ba. Ba qat'i ba ta ɓangaren isnadinsa, ma'ana khabarul ahad ne, ko ba qat'i ba ta ɓangaren dalalansa, yani zanniyu dilalati ne. Shi kuma suna ce masa wajibi. Suna ce masa mene? Wajibi. Idan ya zama dalilin da ya tabbatar da wajabcin ba qat'i ba ne, suna ce masa wajib. Suna da dukka a wannan istilahi. Misali kaman zakkan fidda kai. Zakkan fidda kai wanda ake yi bayan Ramadan ya ƙare, safiyan sallah ko gobe sallah. Abin da ya tabbatar da wannan ibadar ba qat'i ba ne, suna ce masa wajib. Kaman sallan idi kanta wajib, abin da ya tabbatar ba qat'i ba ne. Amma wajen jumhur da wajibi da farilla duk ɗaya, shine abin da idan aka aikata za a iya samun lada a wajen Allah, idan ba a yi ba kuma za a iya haɗuwa da uquba. Wannan ta'arifin farilla kenan. Ita kuma nafila ita ce abin da in aka yi za a iya samun lada, za a iya samun tukuicin lada daga wurin Allah. In ba a yi ba kuma ba uquba. In ba a yi ba ba mene? Ba uquba. Kaman qiyamul layl.
Kullum ka tashi da daddare kai qiyamul layli raka'a 2 ko 4 ko 6 ko 8 ko 10 ko 20. Hakanan sallan azahar, daga an kira sallah kai sauri ka je masallaci, kafin a tada sallah kai nafilar raka'a 4 ko 8. Bayan an gama sallah azahar kowa na fita, kai ka ki fita, ka tsaya ka ƙara yin wata raka'a 4 ko 8. Haka in an kira la'asar kai sauri kan a tada sallah kai raka'a 4 ko 8. Wa'annan duk nafiloli ne, ana samun kusanci zuwa ga Allah da aikata su. Amma wanda bai yi ba kuma Allah ba zai kama shi saboda haka ba. Duk da wasu malaman suna kallon sakaci da yin su yana iya sa mutum ya haɗu da uquba. Duk abin da aka ce sunnar manzan Allah ne, ko da ba farilla ba ne, in ya zama kana wasa da su da gangan za a iya haɗuwa da matsala. Wannan nafila kenan. Nafilan nan tana shiga cikin kusan komai. Akwai sallolin farilla, akwai sallolin nafila, akwai azumin farilla, akwai azumin nafila, akwai zakka ta farilla, akwai sadaka wadda take ta nafila, akwai aikin hajji na farilla, akwai aikin hajji na nafila, akwai neman ilimi na farilla, akwai neman ilimi na nafila, wa hakaza. Yake cewa falfardu ra'sul mali, to shi farilla shine jarin mutum mai so ya samu shirya a rayuwarsa. Ɗan kasuwan da ya rasa jari ya rasa komai. To aikata farilla ga mai neman shiriya shine jarinsa, ra'sul mali jari kenan. Wa huwa aslu tijarati, shine asalin kasuwanci. Ɗan kasuwan da bai da jari ai bai tabbata ɗan kasuwa ba. Wa bihi tahsulun najatu, kuma da aikata farilla ne ake tsira daga shiga wuta. Ma'ana farilla kaman a cikar a mutu. Kana jin yunwa, yunwan da in baka ci abinci ba za ka mutu. Abincin da zai hana ka mutuwa kaman shine farilla. To ƙari akan wannan abincin kaman nama da kayan marmari da abun sha, wa'annan su kuma kaman nafila kenan. Da su ne jiki zai yi lafiya, za a yi ƙarfi, za a yi haske, za a goge, ya'ani ya zama mutum ya bambanta da sauran mutane har a lafiyar jikinsa. To farilla ita ce asali, da ita ake tsira daga shiga wuta. Duk nafilarka idan baka farilla sai ka shiga wuta. Amma kuma duk farillanka idan baka nafila, ya'ani akwai wasu abubuwa a aljanna da ba za ka samu ba. Za ka shiga aljanna da farilla, amma shiga su alfirdaus, kusantar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu abubuwa da yawa na yardan Allah, ridwanullah, wannan sai da nafila. Amma wanda zai riƙe nafila ya wasa da farilla, kamar wanda yake jin yunwan mutuwa ne. Jin yunwa, yunwa na mutuwa, sai ya wadatu da wasu abubuwa waɗanda ba su wuce kayan marmari ba da sauransu, ya ce ba zai ci asalin abincin ba. Ba lale ba ne a samu abin da ake so. Wan naflu, shi ko nafila.